أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci mai albarka na Agga Islamic Center, wanda yau muna Asabar 24 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1442 daidai, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiyya. A yau ne muke amsa tambayoyin 'yan uwa da suka aiko da shi a gwargwadon iya abin da magabata suka ba da fatawa, gwargwadon iya abin da Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama suka yi nuni a kai. Kamar yadda aka saba, a tare da ni akwai tambayoyi akan takaddu daban-daban. Sannan muna ƙara faɗa da Allah, duk wanda suke aiko da tambaya, da Allah a dinga gyara rubutun yadda za mu fahimci me ake nufi. Wanda ba su ji kuma tambayoyinsu ba za su iya ƙara rubuta wasu. Ta yi ƙila rubutun ne ba a gane ba, shi yasa ba a karanta tambayan ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. A takarda ta farko tana cewa, assalamu alaikum malam, tambaya na kamar haka: ta yaya zan iya samun ladan haƙuri idan an mun wani abu an ce in yi haƙuri, wani lokacin kuma ina tuna abin da aka mun ɗin? To, hadisai da dama, ko mu fara ayoyi da dama sun yi magana akan haƙuri. Sai dai akwai asabru, akwai alhilmu, akwai haƙuri kawai, akwai kuma alhilmu, haƙuri tare da juriya. To shi alhilmu ba kowa yake iyawa ba, dukkansu kuma sunaye ne daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki. Kaga alhalim suna ne na Allah Maɗaukakin sarki. Alhalim ma'anan shi mai juriya. Ka saba ma Allah yau, ka koma ka ɗaga hannu ya yafe maka, gobe ma ka ƙara ka koma ya yafe maka. Wanda inda Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama, mutum ɗaya in ya sabo ma sai ya halakar da mu ga baki ɗaya. Amma saboda Allah alhalim ne, mai juriya ne shi, to ana so ka siffantu da siffa na juriya, daurewa. Shi kuma alhalim yana faruwa ne akan in an maka abu kana da ikon karama, kana da daman da za ka rama abin da aka yi maka, amma sai ka ce ka yi haƙuri ka yafe, ka yi haƙuri ka yafe. Kuma wannan yana daga cikin abin da yake sa mutum ya samu cin nasara a rayuwa. Dauriya, yafiya da kuma haƙuri, wannan yana sa mutum ya samu cin nasara a rayuwa. Amma kuma ba haƙurin da za a iya cutar da kai ba, ba kowane haƙuri ba ne ake cewa ka yi haƙuri. Ka gaya ma mutane abin da yake gaskiya, cewa an mun kaza, an mun kaza, an mun kaza, amma na yi haƙuri na yafe. To amma in ka yafe ɗin, ba a so ka tuna abun, kuma ba a so ka dinga tuna abun. To ladan haƙuri yana da yawa. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana gaya mana, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah Maɗaukakin sarki yana cika ma masu haƙuri ladan su ne ba tare da iyaka ba. Sannan Allah Maɗaukakin sarki a cikin ayoyi da dama yana magana akan yin afuwa. Yana daga cikin manya-manyan al'amura in amma mutum abu ya yafe. Kuma yafiyan ana so ne a lokacin da aka yi maka abin sai ka yafe, ka yi haƙuri, shine sai ka samu ladan haƙuri ɗin. Kamar yadda a baya mun kawo hadisin Anas, an taɓa yin irin wannan tambaya, mun kawo hadisin Anas ɗan Malik wanda Imamul Bukhari da Muslim suka fitar da shi, hadisin wata mata wanda ɗanta ya rasu, ta zo wurin kabari tana kuka, tana kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo ya ce mata, isbiri wahtasibi, ki yi haƙuri ki nemi lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki.
Ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati. Ka tafi ka bani wuri, musiban da ya same ni bai same ka ba ne. Kaga mu ma a cikin mu akwai wanda suke yin irin wannan. Shi dan ba kai aka yi mawa ba, shi yasa kake cewa in yi haƙuri. To daga lokacin da kai wannan kalman, ko da ka yi hakurin, daga baya babu lada. Shi yasa duk lokacin da za ka yi magana kana cikin fushi, ka san me za ka faɗa. Kaga tana cikin damuwa sai ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tafi ka bani wuri, musiban da ya same ni bai same ka ba ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce. To akwai wasu mutane a wurin, sai suka zo suka same ta, suka ce mata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne fa shi yake miki magana. Mai ruwayan hadisin sai yake cewa walam ta'rifhu, bata san Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, bata san wane ne shi ba. To kaga yana daga cikin ɗabi'u kyawawa na Annabi sallallahu alaihi wasallama, bi ma'ana baya girman kai, baya nuna shi wane ne, duk inda ya je sai ya nuna shi ne wane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya haka. So da yawa ma Larabawan ƙauye sukan kawo ziyara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana cikin sahabbai, sai sun zo sai su ce aina Muhammad, wai ina Muhammad din, wane ne shi a ciki? Ba a gane wane ne shi. To yana daga cikin kyawawan ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama, baya girman kai wa mutane, baya nuna shi wane ne a cikin mutane. To bata san shi ba, sai aka gaya mata manzon Allah ne, sai ta maza ta bi shi. Tana zuwa ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ta yi sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito, sai take cewa ya manzon Allah, ban san ka ba ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mata innamas sabru inda sadamatil ula. Ai ladan haƙuri ana samun shi ne a karan farko. Lokacin da aka ce an maka abu, zuciyanka ta sosu, ka ji zafi a zuciyanka, sai aka ce yi haƙuri, sai ka yi haƙuri ka danne, ka samu dauriya a cikin zuciyanka, to sai ka samu ladan haƙuri din. To wannan sai mutum ya yi haka sannan sai ya samu ladan haƙuri din. Sannan in amma mutum abu ya yafe, to ba a so ya dinga tuna abin da aka yi mishi din. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya na biyu ce, malam, idan iyaye sun rasu, ɗansu ya yi saukan karatun Alƙur'ani a sanadiyarsu ne, to za a kai su gidan aljanna, haka ne? Kamar mai tambayan ya ji mutane suna cewa. To tabbas wanda ɗan shi ya karanta Alƙur'ani, musamman ma wanda ya haddace Alƙur'ani, zai ceci iyayen shi ranar tashin kiyama. Kuma Allah Maɗaukakin sarki zai girmama su, da shi da iyayen za a girmama su a filin kiyama. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Imamu Abu Dawud ya fitar yake cewa man qara alqur'ana wa amila bihi, duk wanda ya karanta Alqur'ani kuma ya aiki da Alqur'ani, za a zo da iyayen shi guda biyu, ulbisa liwalidaihi tajan min nurin. Ran tashin kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai sa a kawo mahaifin shi da mahaifiyarsu, sai a sa musu hula na sarauta. Za a sa musu hula na sarauta a gaban mutane ranar tashin kiyama. To kaga wannan girmamawa ne. Sai har Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda ya karanta kenan, to ballantana wanda ya karanta kuma ya aiki da shi, ballantana wanda ya karanta ya aiki da shi kuma ya haddace. Ashe kaga darajan ta kai. Wanda ya haddace Qur'ani fa Allah madaukakin sarki zai ce ka karanta iya abin da ka haddace, iya aljannan ka kenan. To kaga iyayen shi suna ciki, in iyayen shi sun shiga aljanna, aljannan shi yafi nasu, za a kai su wurin, haka ayan Alqur'ani ta nuna. To tun a filin kiyama ma za a girmama su. Shi yasa Imamu Shatibi yake cewa hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula. Yace zai yi rayuwa rayuwa mai daɗi a nan duniya makarancin Alkur'ani, sannan zai yi rayuwa rayuwa mai daɗi a filin kiyama har zuwa aljanna. Sannan ga iyayensa guda biyu za a kawo su a karrama su da hula na sarauta a gaban mutane ranar tashin alkiyama. Wannan tabbas haka ne. Mai tambaya, abin da kai tambaya ko kika yi tambaya akai daidai ne. Wannan hadisin Sahal bin Mu'az ne ya rawaito shi, kuma Imamu Abu Dawud ya fitar da shi. Har a hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hulan da za a sa musu tana walƙiya kamar rana, kamar yadda rana take walƙiya take haske, haka wannan hulan da za a sa musu suke ainihin walƙiya. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to fama zannukum billazi amila bihi, menene kuma zatonku wanda kuma shi kuma ya karanta Alƙur'anin kuma ya aiki da shi, me za a mai ranar tashin kiyama? Ashe nashi sai ya fi haka kenan. To tabbas wanda ya karanta Alƙur'ani zai ceci iyayen shi ranar tashin alkiyama. Shi karan kai shi ma Alƙur'ani zai cece shi ran tashin kiyama.
Da Qur'ani da azumi suna ceton masu yin su ran tashin kiyama. Duk wanda yake azumi, azumi zai tashi a gaban Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya Allah, wannan bawanka ne, na hana shi cin abinci daga fitowar alfijir har zuwa faduwar rana, ya Allah ka bani ceton shi. Haka Qur'ani ma ce, ya Allah, na hana shi bacci da daddare, yana karanta ni, yana sallah, ya Allah ka bani ceton shi. To yanda Qur'anin ya ceci mai karanta shi, to haka shi ma Allah Maɗaukakin sarki zai ba makarancin Alƙur'ani dama ya ceci iyayen shi, har wasu ma daga cikin dangin shi zai cece su ranar tashin alkiyama. Wannan tabbas haka ne, hadisai ingantattu sun nuna haka. Da haka wajibi ne akan iyaye su nuna ma 'ya'yansu yadda ake karatun Alƙur'ani. Wannan yana daga cikin abin da aka ɗora maka na farko, ka karantar da ɗanka yadda ake karatun Alƙur'ani, ka karantar da shi addini, haƙƙi ne a kanka. Shi yasa ba malaman islamiyya ma Allah zai tambaya ba, kai za Allah zai tambaya, kai mahaifi kai za a tambaya. Ba wani malamin da za a tsaye da shi a tambaye shi akan ɗanka. To sai dai in ka ba shi amana ka ce ya karantar da ɗanka, to shine nan kuma inda tambayan shi kuma za a mushi tambaya, ya karantar kamar yadda aka ce ya karantar. To in baka iya ba shine sai ka biya kuɗi a karantar da shi, sai ka kai shi makaranta ka biya kuɗi a karantar da shi. Amma asali kai ne za ka karantar da shi, iyalanka, matanka da 'ya'yanka haƙƙi ne akan ka ka karantar da su addini. To lallai mai karatun Alƙur'ani yana da falala ran tashin kiyama na ceton iyayen shi da kuma yadda za a karrama iyayen shi a gaban mutane ranar tashin kiyama. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Sai takarda ta biyu ce, assalamu alaikum, ce malam Allah ya saka muku da alkhairi. Malam dan Allah muna so a faɗa mana sharuɗan sallah da rukunan sallah, kuma menene bambancin su. Na farko mu fara bambancin kafin mu lissafo. Idan aka ce sharaɗi da rukuni, shi sharaɗi shine kafin sallah ɗin, sharaɗi yana wajen sallah, wanda shi ma in babu sharaɗin sallan ba za ta yi ba. Yanzu da a ce mutum yana da tsarki yana da komai, sai ya tashi ya sallan asuba, yanzu ya ce bari in yi sallan asuba in huta, ta yi ba ta yi ba. Me yasa? An rasa sharaɗi. Sharaɗin shine lokacin ta bai yi ba. To sharaɗi shi yana wajen sallah ne, shi kuma rukuni yana cikin sallah, shine bambancin su. Yana daga cikin sharuɗan sallah mutum sai ya zama musulmi, al-islam daga cikin sharaɗi, wanda ba musulmi ba in yi sallah ba za a karɓa ba. Sannan ya zama mai hankali, al'aql daga cikin sharaɗin sallah, ya zama mai hankali ne. Sannan kuma ya samu at-tamyiz, gashi dai musulmi ne mai hankali, amma sai ya zo kuma gashi shekaru sun yi girma baya iya bambance abu mai kyau da mara kyau, sallah ta faɗi a kan shi, babu tamyizi, bai cika sharaɗin sallah ba kenan. To dole a samu at-tamyiz, shine bambance abin da yake daidai da abin da yake mara kyau. Sannan a samu raf'ul hadas, shine lokacin da mutum zai yi sallah din ya zanto babu wani najasa a tare da shi, babu najasa a tare da shi, sa'un babban hadasi ko ƙarami, abin da ya shafi wankan janaba ko kuma abin da ya shafi alwala, ya zanto yana da cikakken tsarki. Sannan tsarkin ya kasu kashi uku, ya zanto tufafin mutum suna da tsarki, jikin shi yana da tsarki, sannan inda zai yi sallah yana da tsarki. Wannan duka sharuɗa ne na sallah. Sannan a samu dukhulul waqt, shigan lokacin sallah. Da a ce mutum zai tashi ya sallah shi ba matafiyi ba ne, ya tashi ya sallah lokaci bai yi ba, babu sallah. Don haka wajibi ne musulmi ya san lokutan sallah. Sannan bayan nan sai istiqbalul qibla, dole ne in za a yi sallah a fuskanci alqibla. Sannan sai na ƙarshe shine niyya. Kaga dukkan wa'innan suna wajen sallah ne, su ne ake kira sharaɗi. Shi kuma rukuni shine karatun Fatiha da ake yi bayan kabbaran harama, wanda shine farko wanda ka shiga sallah kenan. Karatun Fatiha, haka tsayuwa don karatun Fatiha din, dukkan wannan rukunai ne daga cikin rukunai a rukunan sallah. Yin ruku'u, ɗagowa daga ruku'u ka daidaitu, shi ma duka wannan rukuni ne. Yanzu da a ce mutum zai yi ruku'u sai bai tsaya da kyau ba ya tafi sujada, ba shi da sallah. Wajibi ne in ka yi ruku'u cikakke sai ka ɗago ka tsaya ga kana an ganka a tsaye, sannan sai ka tafi sujada. Wannan duka rukuni ne. To ruku'un rukuni ne, ɗagowa daga ruku'u shi ma rukuni ne, ka daidaitu sannan sai ka tafi sujada, shi ma rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Haka nan ɗagowa daga sujada, wannan zaman da ake yi tsakanin sujada guda biyu, Ba a yin sujada kana kai goshinka kawai ka ɗago ka ƙara komawa. In kai haka babu sallah. Dole sai ka zauna, ga kana an ganka a zaune kafin ka tafi sujada ta biyu. To wannan zaman shi ma dukka rukunai ne daga cikin rukunan sallah, wanda duk wanda aka rasa a ciki, sujada ba qabliya ko ba'diya ba ta gyara su, ba ta gyara su. Da in ka bar ruku'u sai ka kawo ruku'u, in ka bar sujada sai ka kawo sujada. Dukkan wannan sujada qabliya ko ba'diya baya gyara su. To wayannan su ne rukunan sallah. Wancan kuma wanda suke wajen su ake kira sharuɗan sallah. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai takarda ta uku ce, assalamu alaikum. Malam, tambaya na a nan shine, ya hukuncin yin azumi a gurin yaran da suka balaga amma a shekaru ƙarami? Ce sai aka hada da turanci. What I mean is she started her period on small age, that is 11 years, and she cannot fast. To kaga alaman tambaya kenan. Wa ya gaya maka ko ya gaya miki wanda ya rubuto tambaya ba za ta iya azumi ba? Amma tunda ta fara period za ta iya ɗaukan ciki, ba za ta iya azumi ba? Za ta iya azumi. To shi yasa wajibi ne iyaye sai an kula. Wato ba shekarun ba ne, ita balagan mace yana farawa da wuri. Daga shekara 9 ma yarinya za ta iya fara jinin al'ada. Daga shekara 9. Asali shekara 15 ne. Duk wanda ya kai shekara 15, namiji ko mace, to shikenan ibada ya hau kan shi. To amma akwai kuma wasu alamomi da suke nuna alamun balaga ko da ba a kai shekara 15 ba. Daga ciki shine yaro ko yarinya ta yi mafarki, ya yi mafarkin yana saduwa da mace, ko ita ta yi mafarkin tana saduwa da namiji, balaga ta balaga. Wannan dukkan salloli da komai ya wajaba a kanta, da azumin Ramadana. Shi yasa ai aka ce ai musu training tun suna ƙanana, a koya musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi ma 'ya'yanku ladabi, ku koya musu sallah tun suna shekara 7. Shekara 7 shine sinnu tamyiz, shine shekarun da yaro zai iya bambance abu mai kyau da mara kyau. Tun a lokacin ya kamata a fara koya musu azumi, tun a lokacin, da azumi da sallah. A dinga sa su suna yi, suna gwadawa, suna gwadawa. Lokacin da suka balaga ba za a samu matsala ba. Amma dan ta fara jinin al'ada shekara 11 bai nuna cewa ba za ta iya azumi. Wajibi ne ta yi azumi. Azumin Ramadana ya zama wajibi a kanta. Salloli kuma za a rubuta mata zunubi da aikin lada da aikin zunubi in ta yi za a rubuta. So iyaye sai sun lura da wannan sosai. Lokacin da aka samu yaro ya yi mafarki ko yarinya ta yi mafarki, balaga ya zo. Ita kuma mace lokacin da ta fara jinin al'ada, ko ta kai shekara 15 ko bata kai ba, ta balaga, dukkan ayyuka sun hau kanta. Za a fara an buɗe mata littafin za a dinga rubuta mata lada da zunubi. Shi yasa dole sai an kula, dole sai an kula, musamman tarbiyyan 'ya'ya mata sai an kula da shi. Da yawa wasu 'ya'yansu suna balaga ba su sani ba, da yawa, kuma rashin kulawa yake kawo haka. Kuma haƙƙi ne akan iyaye su karantar da su, su zauna da su. Yanzu littattafan nan da muke karanta na fiƙihu, su Askari da muke gani, da mafi yawancin littattafan nan 'ya'yansu suka rubuta mawa, musamman ma mai Askari, ɗan shi ne ya balaga ya rubuta mishi wannan littafin yanda zai yi ya dinga koyan addini, yanda zai koyi addini. Ashe wajibi ne akan mahaifi lokacin da yara suka balaga a zaunar da su a gaya musu, to fa yanzu kaza da kaza ne fa, musamman 'ya'ya mata, musamman mata, kaza ya hau kanki, kaza da kaza kaza, duka a koya musu. Wannan lokacin ba lokacin jin kunya ba ne, lokacin a gaya musu gaskiya ne, a gaya musu cewa lalle addini wajibi ne, abu ya ibadu sun hau kansu. Wanda in kuma iyaye ba su yi haka ba, to duk abin da 'ya'yan suka yi su ma suna da zunubi. Amma idan aka yi haka shikenan kun tsaye da hujja, ko har ga Allah madaukakin sarki iyaye ba za a kama su da laifi ba. Amma in ba su yi haka ba, to lallai akwai a tambaya a gaban Allah madaukakin sarki na nauyin da Allah madaukakin sarki ya dora. To yarinyar da ta fara jinin al'ada shekara 11 wajibi ne ta yi azumi, ya hau kanta, salloli sun hau kanta gabaki ɗaya. Babu cewa wai ƙananan shekaru ne. Ai Allah Maɗaukakin sarki ya fi mu sanin su. Yara yanzu suna saurin balaga, sai an dinga lura da su. Ba kaman da ba ne da zaka ga yarinya ta daɗe bata balaga ba, ta daɗe bata fara jinin al'ada ba, har sai da shekaru, in ta kai shekara 15 shine ake gane cewa to yanzu fa ayyukan ibada sun wajaba a kanta. Amma yanzu yara yanzu da wuri suke balaga, musamman 'ya'ya mata.
Ba kaman da ba ne, shekara 9, 10, 11 duk za ka ga sun fara jinin al'ada. To lokacin da suka fara, to lokacin za a gaya musu cewa lallai ibadu sun hau kansu, wajibi ne a kansu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, amma iyaye sai sun kula sosai, sai sun lura sosai, musamman akan 'ya'ya mata. Sai takarda ta huɗu ce: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ce malam, ga tambaya ta kamar haka: idan mutum kabili ko ba'adi sun kama shi sai ya yi sujadan, to me zai karanta a cikin sujada din? Idan ya ɗago kuma ya zauna, shi ma me zai karanta? Sannan kuma idan ya gama zai sake yin tahiya ko zai sallame ne kawai? To ita ma wannan tambayar mun taɓa amsa irinta. A idan kabaliya ko ba'adiyya sun kama mutum, abin da ake karanta a cikin sallah shi ake karanta a ciki, babu wani bambanci. Yanda kake karanta subhana rabbiyal a'la a cikin sujada so uku, to haka in qabliya ta kama ka, in kai sujadan abin da zaka karanta kenan: subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. In ka dago ka zauna, rabbi firli, rabbi firli, ko kuma sauran azkar din wanda suna da yawa, amma mun fi sabawa da wa'innan. Haka in ka koma sujada ta biyu zaka karanta. To inda aka samu sabanin malamai shine zaka sake tahiya ko ba zaka sake ba. Mazhaban mu na Malikiya suka ce zaka sake yin tahiya, amma ba shi ba ne abin da yake rajihi. Abin da yake yafi rinjaye shine ba za a sake tahiya ba. Duk hadisan ingantattu ba su nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama in yayi ba'adiyya ko qabliya yana sake yin tahiya ba. In ya tashi ya sujadan guda biyu ya zauna, to yana zama sai ya sallama, shikenan. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta biyar ce: assalamu alaikum, ina da tambayoyi da shawarwari kamar haka. Tambaya ta farko: miji zai iya wa matan shi wankan gawa? Shin ita ma mace za ta iya wa mijinta wankan gawa? Wannan shine abin da ya fi cancanta ai. Wanda abin da ya fi cancanta kenan. Ai akwai hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wata rana suna zaune da Nana Aisha, Allah ya kara yadda a gare ta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mata, da a ce zaki riga ni rasuwa, da ni zan miki wanka. Wannan abin da ya kamata kenan. Ai dama wankan gawa ma wanda suke makusancin mamaci su ake so. In wani daga waje ma zai shiga sai ya nemi izinin su, ba kamar yadda muke yi ba, sai an ɗauko wani daga waje wai zai zo ya wanka. Wanda suke kusa da mamaci, ‘ya'yan shi, in miji ne ya yi matar shi wankan gawa. In mace za ta iya, tana da ƙarfin hali, mijinta ya rasu, ta yi mai wanka. ‘Ya'ya su ma iyayensu wankan gawa, iyaye su ma ‘ya'yansu, abin da ya kamata kenan. Har in wani ma na waje wanda bai da alaka da mamacin zai shigo sai ya tambayi izini. Shine a ka'ida, shine a doka. Wanda suke makusantan mamaci, jinin shi, su ya kamata su yi mishi wanka. Ba sai an kira ladani ko liman ba. Kaga an yi rasuwa a rasa wanda zai yi wankan gawa, sai an jira liman, sai an jira ladan. Abin da yake kowa ya kamata a ce ya iya. Wannan abu ne wanda yake kamar sallah, haka ya kamata mu iya shi, tunda dole a mutu, kowa zai tafi. Dole a yi mutuwa, a yi maka mutuwa, dole kai ma dole wata rana ka tafi. To ashe dole ne sai mun koyi yadda ake shi wankan gawan. Ba wani abu ba ne fa daban wanda ake yi. Yanda za ka yi kanka wankan janaba da ake yi, haka ake wankan gawa, babu wani bambanci. Bambancin niyya ne kawai. Gawa za ka yi ma wanka shine wancan, kuma wankan janaba za ka yi wannan shine, babu wani bambanci. Sai dai da yake shi gawa ne sai an dinga taimaka maka yanda za a juya da yanda za a yi wannan. Shine, amma babu wani bambanci. Wannan tambaya abin da ya kamata kenan dama. In miji matar shi ta rasu, yana da dama zai iya yi, yana da ƙarfin hali, sai ya mata. In kuma babu, 'ya'yanta za su iya yi. In ba za su iya ba, ƙannanta ko yayyinta za su iya mata. In suna nan sai su yi. Wannan shine abin da ya kamata. Za a iya, wannan shine amsa. Miji zai iya ma matar shi wankan gawa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mana na Aisha, Allah ya kara yadda a gare ta, da a ce za ki riga ni rasuwa da ni zan miki wanka. To ashe ya tabbata din za a iya. Sai tambaya ta biyu ce: akwai bambanci tsakanin idda da takaba? Eh, akwai bambanci. Dukkan su guda biyun ana kiransu idda, amma kuma na rasuwa shi ana kiran shi takaba, Na saki ba a kiran shi takaba. Dukkansu guda biyu. Asali akwai iddatul wafat da iddatul dalaq. Akwai idda na mutuwa, akwai idda na saki. To idda na saki ba a kiran shi takaba. Dukkansu sunansu idda guda biyu. Amma shi idda na saki sunan shi kenan. Amma idda na rasuwa ana kiran shi takaba, shine al-ihdad. Yana da wani suna daban da Larabci, ana kiran shi al-ihdad. Amma dukkansu ana kiransu idda. Sannan bambanci na biyu, wancan jini uku ake yi, wannan kuma ana yin wata 4 ne da kwana 10, kamar yadda ayoyi a cikin Suratul Baqara suka nuna. Wannan shine bambanci tsakanin su, amma dukkan su sunan su idda. Wannan iddatul wafat, wannan iddatul talaq, wannan idda na mutuwa, wannan idda na saki. Sai dai idda na mutuwa ana kiran shi a takaba, amma idda na saki ba a kiran shi takaba, tunda ba rasuwa ba ne, shi saki ne kawai. Shi yasa takaban da Larabci ake ce mata al-ihdad. Wannan shine bambanci tsakanin su. Kuma akwai ayoyi a cikin Suratul Baqara guda biyu ko aya na 234 wanda Allah madaukakin sarki yake cewa allazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Kaga wannan kai tsaye ana magana akan takaba ne, ana magana akan idda na rasuwa. Wancan kuma aka ce su zauna yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, jini uku. Wannan ana magana akan idda na saki. Wannan shine bambancin su. Sai takarda tambaya ta uku ya ce, shin takaba al'ada ne ko addini? Takaba addini ne, ba al'ada ba ne. Ba al'ada ba ne, addini ne. Allah ne ya ce a yi, aya ce. Allah maɗaukin sarki ce wanda suka rasa mazajensu daga cikin mata za su zauna tsawon wata 4 da kwana 10, ba sa kwalliya, ba za su shafa mai mai kanshi ba, ba za su fita ba sai da wani lalura. Wannan shine abin da ake kira takaba. Sai tambaya ta huɗu ya ce, malam, in dai takaba addini ne, to camfe-camfe da gargajiya ya yi yawa a ciki, inda hali shine shawaran da ya ce kenan zai bayar. Ina ga a sama ya ce a yi wa 'yan uwa musamman mata ma samina ko lecture na musamman domin a fayyace musu don Allah, domin gaskiya akwai jahilci akan al'amarin. Tabbas za a ce za ta sa bakin kaya, kofinta daban, cokalinta daban, in ba haka ba wai mijin zai dinga biyo ta. Kaga duk wannan camfe-camfe ne. Ba za ta yi wanka ba. Kowa ya ce musu ba za ta yi wanka ba, Allahu a'lam. Kaga duk wannan camfi ne. A'a, za ta yi wanka, sai dai ba za ta sa kayan da da an kalle ta an gane ta yi kwalliya ba za ta sa ba. Ba za ta shafa mai mai kanshi ba, ba za ta sa sarƙa ba ko ɗan kunne wanda ana kallonta wannan za a gane ta yi kwalliya, to ba za ta yi wannan ba. Shi ne kawai abin da aka ce. Sannan ba za ta kwana a wani wuri ba sai a ɗakin mijinta, ba za ta tafi wani wuri ta kwana ba. Sannan ba wani tafiya da za ta yi sai dai in lalura ya kama haka, ba ta da lafiya an kai ta asibiti an ce sai an kwantar da ita, to babu laifi, babu laifi. Amma in ba haka ba, ba a so ta kwana a wani wuri har sai ta gama wa'innan wata 4 da kwana 10 ɗin. Ba a so ta fita wani wuri ta kwana. Sai dai Allahumma wasu malamai suka kawo wasu masail, misali tana gidan haya ne sai aka ce sai ta tashi dole, to babu laifi sai ta tashi. Amma inda mijinta ya rasu nan ake so ta yi takaba, ba a so ta bar gidan har sai ta gama wannan takaba ɗin. Sannan ba a sa wani baƙin kaya, ba a ware mata kaya a ce wannan kayan shi za ta sa wai har ta gama takaba, ko a ɗinka mata hijabi ko kaza a ce wannan shi ne za ta sa har ta gama takaba. Wannan duka mutane ne suka ƙirƙiro, wannan addini bai zo da shi ba. Sannan idan tana aiki fa, aikin ya danganta. In tana aiki ne irin aikin da in bata nan za a iya rasa dukiya ko za a rasa rai, za ta fita ta je aiki, wannan babu laifi, za ta je aiki. Misali tana aiki a asibiti, mijinta ya rasu tana takaba, kuma dole sai ta je don ta ceci wa'inda marasa lafiya, to babu laifi in ta je. Ko kuma inda take aiki za a iya rasa dukiya, za a iya yin asaran wani abu, to babu laifi in ta je. Duka wannan malamai sun tattauna a cikin littattafai. To akwai uzurorin da yake halatta ma mai takaba ta fita, akwai kuma uzurin da baya halatta mata ta fita. In ita take neman abinci da kanta, babu mai kawo mata abinci, babu laifi ta je aiki, ta je ta aiki ta samu abincin da za ta ci. Sai dai akwai sharaɗi, ba za ta yi magana da maza ba, ba za ta keɓance da wani namiji ta yi magana ba a lokacin da take takaba. Wallahu ta'ala a'lam.
Sannan shawaran shi kuma na cewa a lecture ko a seminar, insha Allah za a duba bi iznillah. Sai takarda ta shida, ce assalamu alaikum. Malam, ga tambaya ta kamar haka. Matar da take cikin jinin al'ada, gashi kuma tana karantar da yara, kuma Allah ya hana karatun Alkur'ani idan ba tsarki, to malam, ya za ta yi? Babu laifi, za ta iya karantarwa, babu laifi, ba a hana ta ba. Wanda take koyan karatun Alkur'ani da wanda take koyarwa, babu laifi in ta yi karatun Alkur'ani ko da tana cikin jinin al'ada. Taɓawan ne malamai suka yi saɓani cewa za ta taɓa Alkur'ani ko ba za ta taɓa ba. Za ta iya ɗaukan Alkur'ani wanda ba cikakke ba, za ta iya taɓawa. Wannan shine abin da yake daidai, wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta bakwai, assalamu alaikum. Malam, ya halatta mace ta bi sallan gawa? Wasu sun ce bai halatta ba, ina son ƙarin bayani. To ya halatta, za ta iya bin sallan gawa, amma abin da aka hana shine kawai tana gidanta tana zaune sai ta ji an ce an yi rasuwa a wuri kaza, kawai sai ta ɗauki mayafi ta fita ta ce ta tafi sallan gawa, shine aka hana. Amma misali tana masallaci sai aka ce an yi rasuwa, ko kuma wani ɗan uwansu ya rasu za a yi sallan gawa, kuma tana da tsarki, babu laifi dan ta bi, babu laifi mata su bi sallan gawa, wanda hadisai da yawa sun tabbata. In muka duba cikin littafin Fiqh Sunna lin Nisa na Abu Malik, ya kawo mana duka mata za su iya bi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama mata suna bin sallah, sallan janaza. Wannan ba wani abu ba ne wanda yake sabo. Ya buɗe babi ya ce ya juzu lin nisa'i salati alal janazati, ya halatta mata su bi sallan janaza, kuma abin da maza suke karanta shine za su karanta. Sai aka hadisin Abdullahi bin Zubair, ya ce anna Aisha amarat an yamurra bi janazati Sa'ad bin Abi Waqqas. Lokacin da Sa'ad bin Abi Waqqas ya rasu, sai na Aisha ta yi umarni a kawo shi masallaci, fatusalli alaihi, dan a mishi sallah. Sai mutane suka yi mata inkari, suka ce a'a, ya za a yi a kawo mata su ma su ce za su yi mai sallan gawa, kaza kaza kaza. Faqalat, sai na Aisha Allah ya kara yadda a gare ta take cewa ma asra'a ma nasiyan nasu, ka me yasa mutane suke gaggawan yin mantuwa, me yasa suke saurin mantuwa? Ma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Suhail bin al-Bayda illa fil masjid. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin da Suhail ya rasu bai mai sallah ba sai a cikin masallaci, kuma ga mata suna bin sallah din. Yace wannan, tace wannan, har mutane sun manta. To kaga ashe ya halatta, babu laifi, za a yi sallan janaza mata suna baya su bi sallan janaza din, kuma za su yi sahu kamar yadda maza suke yin sahu, kamar yadda maza suke yin sahu haka za su yi sahu. Sannan za su yi karanta abin da ake karantawa, da abin da maza suke karanta a sallan janazan shine za su karanta, babu wani bambanci, wallahu ta'ala a'lam. Za su iya bi insha Allah. Abin da aka hana shine su bi makabarta. In za a kai gawan makabarta su ma su je, wannan shine aka hana. Ce assalamu alaikum. Ce menene hukuncin wanda ya yi alwala na farko sai ya karye, sai na biyu shi ma sai ya karye, ya ce kuma haka yana mun yanzu tsawon shekara ɗaya, menene hukuncinsa? Hukuncinsa sai ya daina maimaita, idan ya yi guda ɗaya shi kenan. In ya ci gaba da maimaita to shaidan ya yi galaba a kan shi kenan. Daga lokacin da ka fara alwala kawai ka sanya a zuciyanka alwalanka ta yi, to daga lokacin za ka fara cin nasara a kan shaidan ɗin. Sannan kafin nan kuma ka tabbatar da duk lokacin da za ka je yin tsarki kana yin addu'a kafin ka shiga ban ɗaki. Yanda ake shiga da kafan hagu ai addu'a, Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'is. Dukkan wannan yana sa ka ci galaba akan shaidan wurin sanya maka wasuwasi a cikin zuciya. Sannan in za ka fito ka gama, ka fito da kafan dama ka ce gufranak. In za ka yi alwala ka ce bismillah, sannan sai ka yi alwalanka. Dukkan wani wasuwasi na shaidan da yake kawo maka alwalanka ya karye, to ka dinga karyata shi a cikin zuciyanka, ko kuma ka dinga cewa a'udhu billah.
Duk lokacin da shaidan ya fisgi zuciyanka ko ya kawo maka wani waswasi, ka sai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Insha Allah in kai wannan, to in Allah yadda waswasin zai gushe. Amma in ka ce za ka yi ta maimaitawa, za ka ta maimaitawa, shi abin da shaidan yake so kai ka zauna a wurin alwala har a idar da sallah baka samu sallan jam'i ba, shi yake so. To kai kuma sai ka ƙaryata shi. Duk lokacin da ya ce alwalanka ba ta yi ba, kai kuma a zuciyanka ka ce ka yi ƙarya. To in kai haka, to insha Allahu waswasin zai gushe bi iznillah. Ce ga tambayoyi na, assalamu alaikum. Ce malam, duk menene hukuncin yin shiru a masallaci ranar juma'a? Yin shiru a masallaci ranar juma'a wajibi ne, musamman lokacin da liman ya hau minbari, shi wajibi ne. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ma ce inda kai ma zaka ga wani yana surutu ka ce kai yi shiru, kai ma ka shiga ciki. Kuma hukuncin shine ladan juma'an ka ba zai cika ba, dan hadisin ya zo akan cewa mutum ya rasa ladan juma'an shi kwata-kwata. To kaga kenan ashe wajibi ne lokacin da liman ya hau kan mimbari, daga lokacin ana so ka natsu ka saurari huɗu ba. Lokacin ba za ka yi karatun alkur'ani ba, ba za ka yi komai ba, ana so ka saurari liman. Kaga hatta mala'iku da suke tsayuwa a ƙofar masallaci suna rubuta sunan wanda suka zo sallan juma'a, da liman ya hau mimbari ya yi sallama shikenan za su tattara littattafansu sai su zo su saurari huɗu ba. To shiru ranar juma'a lokacin da liman ya hau kan mimbari wajibi ne. Ya ce me hukuncin amsa sallaman liman idan ya hau kan mimbari? Wajibi ne ka amsa tun da ya maka sallama, ai bai fara huɗu ban ba tukunna, yana yin sallama ne ya zauna sai ladan ya kira sallah. To in yayi sallama za ka amsa. Yin sallama sunna ne mai ƙarfi, amma amsawa wajibi ne. Sai tambaya ta biyu, ce menene hukuncin yin kabbaran harama kuma da abu a hannun mutum idan ya zo kabbaran? A'a, abinda ake so in dai ba abun wajibi ba ne sai ka riƙe shi to ka ajiye wannan abun. In kuma wajibi ne to babu laifi, amma ana so ka buɗe hannayenka ne kai kabbara, ko daidai ka faɗanka haka ka buɗe su gaba ɗaya, ko kuma daidai kunnuwanka ce Allahu akbar, ko kai daidai kunnuwanka ya tabbata a cikin hadisai, ko kuma daidai ka faɗanka. Ana so ka buɗe hannayenka gaba ɗaya haka Allahu akbar, ko kuma daidai ka faɗanka ka ce Allahu akbar. Sai dai inda laluran abinda za ka riƙe ɗin in wajibi ne ka riƙe shi to babu laifi idan ka riƙe ɗin, amma ana so ka buɗe hannayenka. Wallahu ta'ala a'lam. A sai takarda ta 10, ce malam ga tambaya na kamar haka. Zan iya yin tahajjud ina karanta juz'i har na sauke alhali ina bin liman? A'a, in ana bin liman ba a karatu. In ana bin liman natsuwa ake aji karatun liman. Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan ana karatun alkur'ani to ku saurara ku yi shiru. Don haka in liman yana karatu shiru ake yi. Abinda aka ba mutum dama ya karanta shine Fatiha. In ka karanta Fatiha a zuciyanka sai ka yi shiru, sai ka saurari karatun liman. Sai tambaya na biyu, ce malam mun zo ne mun samu an yi raka'a ɗaya a tahajjud da aka yi a Ramadana. To an yi raka'a ɗaya sai muka zo, sai aka yi raka'a ɗaya tare da mu aka yi sallama. Ce sai na ga wasu sun tashi sun kawo ɗayan da ba mu samu ba a lokacin da ake hutawa kafin a ci gaba. To hakan yayi ne ko dai bai yi ba? A'a yayi, su suka yi daidai. Dama in mutum ya samu raka'a ɗaya ai sai zai tashi ya ciko raka'a ɗayan da ya rasa. Wannan daidai suka yi. Sai tambaya ta uku, ce buƙatar addu'a. Ce ina buƙatar addu'a, Allah ya bani sa'an jarabawa. To ya Allah ka ba duk mai jarabawa sa'a ga baki ɗaya, da duk wanda yake neman wani al'amari Allah Maɗaukakin sarki ya bashi sa'a ga baki ɗaya. Sai takarda ta gaba ce assalamu alaikum malam, ai mana bayani akan raka'atul fajiri, raka'a nawa ne, wani sura ake karantawa? To raka'o'i guda biyu ne ake yi lokacin da alfijir ya fito, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ladansu sun fi duniya da abin da ke cikinta alkhairi, wannan raka'o'i guda biyu.
Sannan za a iya karanta kowane sura a ciki, amma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi karantawa, raka'an farko yana karanta qul ya ayyuhal kafirun, raka'a na biyu yana karanta qul huwallahu. To ko ba su ba za a iya karanta kowane sura daga cikin surorin Alqur'ani, kuma sannan suna da falala sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi su to sun fi alkhairi fiye da duniya da abin da ke cikinsu. Wannan suna da falala sosai. Sai tambaya na biyu shi ma addu'a ne. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya biya ma mai ainihin tambayan bukatun shi na alkhairi da mu gabaki ɗaya. Ce assalamu alaikum malam, wani lokaci ne aka ƙayyade wa iyali, baba kenan, da ya daina ciyar da yaransa? To lokacin da in maza ne lokacin da suka balaga, in mata ne har lokacin da zai musu aure. Lokacin da yara suka balaga daga lokacin ne shine aka ce bai zama wajibi a kan shi ba ya ciyar da su, musamman 'ya'ya maza. Shi yasa ake so ɗa namiji a koya mishi sana'a tun yana ɗan ƙarami, a koya mishi nemowa da bayarwa. Su kuma mata har lokacin da za a aurar da su suna ƙarƙashin kulawar ainihin mahaifi. Shi yasa ai daga lokacin da za a yi aure ake cewa da ciyarwa da tufatarwa in sun tashi daga kan waliyin sun koma kan miji. Ita mace har ta gama rayuwanta tana ƙarƙashin namiji ne, don haka mace ba ta aurar da kanta. To haka ciyarwa ma ciyar da ita ake yi. Kaga lokacin da take gidansu tana ƙarƙashin iyayenta, lokacin da ta yi aure tana ƙarƙashin mijinta, lokacin da ta tsufa in suna tare da mijin, to in ba sa tare da mijin kuma tana ƙarƙashin 'ya'yanta. To ita mace koyaushe tana a ƙarƙashin kulawan maza ne. Ce akwai mutum wanda ya ce ba zai ciyar da yaransa ba domin sun kai munzilin da zai je na ciyar da su, kuma yaran sun haɗa maza da mata. A'a, sai ya bambance, matan suna nan a ƙarƙashin kulawan shi, suna nan ƙarƙashin kulawan shi har lokacin da za su yi aure. Kuma Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa lada mai girma ko mai yawa, ce duk wanda ya tarbiyyantar da 'ya'ya mata guda biyu ko ƙannan shi mata guda biyu har ya aurar da su, za su zama mai sutura daga shiga wuta. Kaga yana daga cikin falalan tarbiyyantar da 'ya mace. To wannan a tambayan an ce sai ya haɗa gaba ɗaya maza da matan dukkan su ya daina ciyar da su. To wannan kuskure ne, kuskure ne. Su ma mazan in ba su da aikin yi a taimaka musu, a taimaka musu a ciyar da su. Sai tambaya ta biyu ce malam, ni ne ina sallah na yi raka'a ɗaya, na biyu ban karanta Fatiha ba sai sura, na yi ruku'u har na yi sujada sai na tuna ban karanta Fatiha ba, kuma a sallan farilla ne. To malam ya zan yi, kuma wane sujada zan yi? To wannan ba sujada, ya fi ƙarfin sujada wannan. Wannan sujada ba adiyya ko ƙabaliya ba za ta gyara shi ba. Abin da zai faru shine za a yadda raka'an ne. Mu ɗauki misalin sallar da muka yi ta magariba, sai na zo sallar magariba sai na manta a raka'an farko ban karanta Fatiha ba sai sura. Sai da ina raka'a ta biyu na yi ruku'u ko sujada sai na tuna ai a raka'an farko ban karanta Fatiha ba. To kuma mun faɗa a ɗazu Fatihar rukuni ne daga cikin rukunan sallah. To kaga sujada qabaliya ko ba'diya yanzu ba zai gyara ba. Yanzu abin da zan yi shine zan yadda wannan raka'a. Raka'a ta biyun ita ce za ta zama ta farko. Kaga yanzu maimakon in zauna in yi zaman tahiya ba zan yi ba, yanzu zan miƙe ne in ƙara kawo raka'a ɗaya sai in zauna, sannan sai in tashi in kawo raka'a ɗaya Fatiha kawai. To yanzu maimakon in yi raka'a uku na yi raka'a huɗu a magariba. To abin da zan yi shine sai in yi ba'adiyya, in na yi sallama sai in yi sujada guda biyu, shikenan. Haka idan a raka'a ta biyu ne abin ya faru, na yi raka'a na farko Fatiha da sura tsaf, a raka'a ta biyun sai na manta ban karanta Fatiha ba. To yanzu maimakon in tafi raka'a ta uku, raka'a ta ukun ita za ta zawo ta raka'a ta biyu, ita wannan ta biyun sai in wurgar da ita. Haka ake yi. Idan na idar da sallah na sai in yi ba'adiyya, sujada ba'adiyya. Dalilin ba'adiyyan shine maimakon sallan tana da raka'a uku na mai da ita huɗu. In isha'i ne maimakon in yi huɗu na mai da ita biyar, tunda na yadda raka'a ɗaya. To shi shedan kullum yana so ka sallame ne ka sake, ya ƙara saka kai har lokacin sallan ya fita kana sallah.
Ya ɓata maka lokaci a nan baka yi daidai ba, kuma kila akwai abin da za ka yi nan gaba. To shi yasa sai aka koya mana ba'adiyya da kabaliya, da yadda za ka yadda raka'a, da yadda za ka gyara sallanka. To abin da za a yi shine sai a wurgar da wannan raka'ar, sai a kawo wata raka'a sabuwa. In aka idar da sallah sai a yi ba'adiyya. Wannan shine abin da yake insha Allah. Sai tambaya ta 13, ya ce assalamu alaikum rahmatullah. Malam, Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Mace ce take ganin alamu tana da ciki kimanin wata 3. Ta je gwaji an ce mata babu komai. Sannan gashi tana jin ciwon ciki. Shin za ta iya ajiye azumi ko kuma ba za ta iya ba? To ka gani abin da ya sa na kawo wannan tambayar, saboda abin da mata suke yi kenan. To waye gaya mata ma in cikin ne za ta ajiye azumi? Waye ce mata? Haka mata suke yi, suna ba kansu fatawa wai in mace tana da ciki ba za ta yi azumi ba. Sai ka ji tana cewa ita wannan azumin ban da su a ciki. Me yasa wai tana da ciki? Ko waye gaya mata? Ai sai kin yi kaman zaki mutu kurkunna, kin kai kaman da kyar, sai likita ya ce kaki azumi, to shine an yadda ki aji azumi, an yadda ki aji azumi. Amma ciki baya hana azumi. Sai in zaki samu matsala tukunna, kuma likita ya ba da shaidan cewa zaki samu matsala, shine zaki ajiye, bayan kin haihu sai kirama. Amma mace kawai da ta daji alamun, ka ji alamu ma ta ce tana da ciki, kuma an gwada ma ba cikin ba ne, kaga inda azumin ne sai ta ajiye kenan, ta ƙi yin azumi. To wannan yana daga cikin matsalolin da mata suke samu. Ba a aje azumi har sai an sha wahala tukunna, har sai likita ya ba da cewa ba za ki iya ba. Amma ke karan kanki ba za ki ba kanki fatawa cewa ba za ki azumi ba, ko malami ba zai baki fatawa ya ce karki azumi ba. Ba zai baki fatawa ya ce karki azumi ba. To bari mu gani, yana da alaka da tambayan da muka yi. To ni ne na samu raka'a 4 da liman, liman ya yi 5, shin zan sallame tare da liman ɗin ne? Kaman ya ne, wane wanda ya tambayan yana nan ko? Bismillah, yi tambayan ka in ƙara ganewa. Raka'a, ehe, nam nam nam. Za ka sallame tare da liman, amma kuma za ka yi ba'adiyya, za ka yi ba'adiyyan da zai yi. Kai ka zo ka ga yayi raka'a 4 cikakke, ba komai, za ku yi ba'adiyya tare da shi, za ka bi shi ba'adiyya, za ka sallame. Ai dama shi ma wancan raka'an baya cikin lissafi, ai an wurgar da shi insha Allah. To babban magana. Assalamu alaikum. Shin malam gaskiya ne hukumar masallacin Agga Islamic Center suna ba da hayar masallacinsu domin yin waliman aure? To adimin kai zaka amsa mana wannan. Kuna ba da hayar masallaci a yi waliman aure? Yawwa, to da ɗaurin aure da ake yi da walima da ake ba a karɓan ko sile 5. Ba a karɓan ko sisi. Da ɗaurin aure da walima da ake a wannan masallacin babu wanda yake karɓan ko sisi a ciki. Duka kyauta ake yi. Sai dai ana bin ka'ida ne, akan zo a karɓi fom ne a cika da ɗaurin auren da kuma walima ɗin. Ɗaurin aure sai an kawo medical report na amarya da ango da ID card ɗinsu, voters card ko national identity card. Dan aka ce mu nemo su mun san inda za mu nemo su. Yawa yawa shine ake kawowa, sai a cika da passport ɗinsu, sai a cika a kawo mana. Amma babu ko sile 5 da ake karɓa. Shi kuma walima form ne guda ɗaya kawai za a cika a kawo. Za ku faɗi iya adadin mutanen da za su zo da kuma lokacin da kuke so da ranan da lokacin da za ku bayar. Wannan shine abin da ake insha Allah. Akwai sauran lokaci ko lokaci yayi? Na'am. Na wannan mai tambaya yake cewa assalamu alaikum, ni ne ban yi sallan azahar ba sai na shigo masallaci na tadda ana sallan la'asar. Shin zan bi liman in yi sallan jam'i ne ko kuma sai na rama sallan azahar din da ban yi ba kafin in bi liman? A'a, za ka bi liman.
Ikhtilafun niyya bai sa a kibin wannan. Dan kun samu sabanin niyya da liman bai sa a kibin sallah. Tunda adadin su huɗu ne, babu laifi zaka bi. Sai dai kai zaka yi niyyan zaka yi sallan azhar ne. Ana idarwa sai ka tashi ka kawo sallar la'asar. Wannan shine abin da yake daidai. Dan an samu bambancin niyya tsakanin mamu da liman, babu wani matsala wannan. Babu wani matsala. Wannan ya faru a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa. Ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Babu komai dan an samu ikhtilafun niyya tsakanin liman da ainihin mamu. Babu komai. Abinda zaka yi shine zaka bi wannan sallar la'asar amma da niyyan sallan azhar. Duk da cewa mazhabanmu na Malikiya su kuma ba su yadda da wannan ba, amma kuma hadisai ingantattu sun tabbatar da cewa za a iya yi. Babu laifi insha Allah. Maimakon mutum ya ware, to zai bi wannan sallah din. Idan ya bi, ana idarwa sai ya tashi ya kawo sallar la'asar din shi. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum. Ce shin malam, ina hukuncin mutumin da yake yin sallan kasaru na tsawon wata ɗaya ko fiye da haka? To akwai fatawan malamai da yawa magabata tun daga kan sahabbai akwai fahimta daban-daban game da sallan kasaru. Akwai wanda suke ganin kwana 40, akwai wanda suke ganin kwana 19, akwai wanda suke ganin ma kasaru kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ganin ita ba ta da adadi ma kasaru. In sunanka matafiyi, sunanka mai kasaru. Yawa akwai kuma mazhabanmu na Malikiya da suka kayyade, suka ce yin kasaru kwana 3 ne. Aka yi kiyasi da hadisi na bakunta, cewa bakunci sunanka bako in kana kwana 3, daga kwana 3 sunanka ba bako ba. Wanda shi ne da yawa aka fi bi ko. To in kaga mutum yayi wata ɗaya yana yin kasaru, ba za ka mai inkari ba, ba za ka ce bai yi daidai ba. Yana da magabata, yana da waɗanda suka ba da fatawa akan haka, kuma a cikin magabata akwai wanda suka ba da wannan fatawa din. Yakan yi wannan kasarun ne a duk lokacin da bai samu sallan jam'i ba. Eh, babu laifi. Ai abin da ya kamata ma, in dai zaka zo masallaci kana kasaru, to ka cika bi liman ka cika sallan ka. Sai dai in kai ne limami, to babu laifi sai ka yi musu kasaru. Amma in ka zo kana kasaru ka bi jam'i, to ka cika sallan ka, shine yafi. Amma in kai kadai zaka yi, to sai ka yi kasarun ka. Wannan bai ba wani laifi, tunda annabi ya ce yakan yi wannan kasarun ne a duk lokacin da bai samu sallan jam'i ba. Eh, babu laifi. Abin da ya fi dama, in dai ka zo masallaci, to ka bi jam'in ka cika, in dai ba kai ba ne za ka jagoranci sallah din. Amma in kai ne, su kuma mamun sun yadda, to sai kai raka'a biyu, su su tashi su cika. Wannan babu laifi akai. Akwai malamai da suka ba da fatawa akan haka, akwai kuma malamai da suka ba da fatawa akan kwana 3 din insha Allah. Sai tambaya na ƙarshe. Ce malam, ce assalamu alaikum. Ya ce tambayan shi shine wasu malamai sun halatta yin maulidi. Sai ya kawo wani menene wannan a bracket ɗin nan, ban san me ya rubuta ba. Okay. Iktida'u Siratul Mustaqim ne yake so ya rubuta. Shin malam, ina wannan malamin ya samu hujjan yin haka? To Allahu alam, ban san me kake nufi da littafin ba. A cikin littafin an kawo ne ko menene a cikin littafin? In akwai wanda ya tambayan yana nan, sai ya mun bayani. In zai iya yin bayani sai ya mun bayani. In ba zai yi bayani ba kuma sai ya same ni ko ya ƙara rubutowa. Shin yana ganin wannan malamin ya halatta ne ko ya haramta? Sai a ƙara bayani, a fito da shi fili. Insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Na'am. Ƙarin bayani? Mene? Ai in dai sunan shi tafiya, sunan shi shikenan. Mazhaban mu na Malikiya su ne suka ce in tafiyan na saban Allah ne ba za a yi ba, in kuma na saban, in tafiyan ba na saban Allah ba ne to za a yi.
Amma in na saban Allah ne ba za, amma duka wannan babu wani dalili akan haka. In sunan mutum matafiyi, abin da ya je yi shi kuma tsakanin shi da Allah ne wannan. Amma sunan shi matafiyi, sunan shi wanda zai ƙasar.
Ka fahimce shi ba.
Nam.
Tafiyan kwana 30 ne.
Eh.
Na kwana 30.
Nam.
Ko ba haka ba shi ne.
Wai tafiyan kwana 30 kake magana? Ok. Tafiyan har an na kwana 40 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je Tabuka, duka ya halatta. Duk akwai wanda malamai da.